Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao a gasar La Liga. Ƙungiyar dai na ci gaba da fuskantar ƙalubale da kuma rashin ƙoƙari na ɗan wasanta Kylian Mbappe, a yayin da ɗan wasan ya zubda bugun daga kai sai mai tsaron raga sau biyu a jere a cikin mako ɗaya. Ya zubar da bugun daga kai sai mai tsaron raga a wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yayin da ya ƙara zubar da bugun daga kai sai mai tsaron raga a wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bilbao. Wannan abu ya jawo cece-kuce yayin da ake ganin ɗan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da su ba wa ƙungiyar ta Real Madrid gudunmawa. Bayan tashi daga wasan, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti na ci gaba da ƙarfafa gwiwar ɗan wasa Kylian Mbappe, yayin da yake bayyana cewa hakan na faruwa a cikin 'yan wasa, kuma bugun fenalti ba shine zai nuna ƙwazon ɗan wasa ba. Shi ma daga ɓangaren nasa, ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana cewa ya ɗauki alhakin rashin nasarar da ƙungiyar tasa ta Real Madrid ta yi. Kuma wannan shine daidai lokaci da ya alkawarin cewa zai ci gaba da ba wa ƙungiyar gudunmawa.